Ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin namu. Ga takaitattun labaran duniyar da wasanni daga nan BBC. Yayin da batun rayuwar bakar fata na da mahimmanci ke ci gaba da mamaye siyasar Amurka, ƙasar ta ayyana ranar yau a matsayin ranar da aka 'yanta Amurkawa bakar fata. Hukumar Lafiya ta Duniya ta amince da takardar shaidar bankwana da cutar shan inna da Najeriya ta buƙata. A ƙasar India, baƙin talauci da rashin aikin yi su ne fargaban miliyoyin ma'aikata 'yanci rani waɗanda suka koma gida saboda cutar corona. Yau ce ranar June 10th, wadda aka fi sani da ranar 4 ga watan Yuli ta 'yancin baƙar fata, wadda kuma ranar hutu ce ba a hukumance ba a Amurka. An samo kalmar ne da Yuni da kuma 19, abin da ake nufi na bikin ranar ne domin tunawa da kawo ƙarshen bautar baƙar fata a Amurkar. Bikin na bana dai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke ci gaba da daɗaɗɗen tashin hankali na nuna wariyar launin fata da makomar gine-gine da alamomin da ke nuna hakan. Ga Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
Fareti da tarukan iyali da na al'umma. Haka ne yadda Amurka baƙaƙen fata da yawa kan yi bikin ranar 19 ga watan Yuni. Rana ce da ta samo asali daga 19 ga watan Yunin 1865, ranar da dakarun tarayya ƙarƙashin jagorancin Manjo Janar Gordon Granger suka isa Galveston a jihar Texas don bayyana cewar an kawo ƙarshen yaƙin basasa, kuma ɗaukacin bayin da ke jihohin da suka yi tawaye don ci gaba da tsarin bauta sun sami 'yanci. Wannan labari ya zo ne shekaru 2.5 bayan da shugaba Abraham Lincoln ya ayyana bawa bayi 'yanci.
Upon hearing the news that they were free, there was a degree of celebration.
Da jin labarin cewar sun sami 'yanci sun yi shagulgula.
The continuum of the celebration, particularly among the various historic sites here in Galveston, Reedy Chapel in the public square of downtown, has been a continuum.
Galibin bukukuwan, musamman a tsakanin wuraren tarihi daban-daban a nan Galveston na dandalin tsakiyar gari aka yi su, kuma an ci gaba da yi, kuma ya watsu zuwa ko'ina cikin Texas da ma ɗaukacin Amurka.
And it kind of spread out.
To amma ga mutane da yawa rana ce da kwanan nan ne kawai suka san wani abu game da ita.
Juneteenth was not taught in my schools here in America.
Ba a koyar da muhimmancin ranar 19 ga watan Yuni a makarantata a nan Amurka ba, sai da na girma ne na san da ita.
And so it was something that I found out about as an adult. Once I did find out about it, I have been celebrating it ever since.
Tun lokacin ne kuma nike bikin zagayowarta. Tana da matuƙar muhimmanci saboda a gare ni ita ce ranar 'yancin kai ta zahiri.
And it's highly important because it is, to me, the true Independence Day.
Zanga-zangar kyamar nunin wariyar launin fata ta kwanan nan a ko'ina cikin Amurka da duniya ta jaddada muhawara kan abubuwan tarihi na jihohin Amurka da suka yi tawaye tare da kiran a kawar da su.
Many of the Confederate monuments were erected in the 50s and the 1960s, I believe by the daughters of Confederate veterans, right?
Da yawan abubuwan tarihi na jihohin Amurka da suka yi tawayen ci gaba da tsarin bauta, na tabbata 'ya'yan waɗanda suka yi yaƙin basasa ne suka ƙirƙire su a shekarun 1950 da 1960.
And so this was really a reaction to the rise in civil rights protests.
Don haka wannan wani martani ne na ƙaruwar zanga-zangar samawa baƙaƙen fata 'yanci.
And that flies in the face of what June.
Jihohi 47 daga cikin 50 na Amurka ne ke tuna da zagayowar ranar 19 ga watan Yuni. To amma an ɗauki shekaru ana ci gaba da kiraye-kiraye na a mayar da ita ranar hutu ta tarayya, kuma ba kamar shekarun baya da aka yi irin wannan faretin ba, za a yi hidimomi ne da yawa a bana ta intanet.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasunsu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu akan wayoyinku na salula. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta amince da takardun neman shaidar rabuwa da cutar shan inna, wato cutar polio, wadda ƙasashen Najeriya da Kamaru da Sudan ta Kudu da kuma Jamhuriyar Tsakiyar Afirka suka gabatar mata. Wannan mataki dai ya ƙara kai Afirka gab da kasancewa nahiyar da babu cutar poliyon. Ga ƙarin bayanin da Isa Khalid ya aiko mana daga Abuja.
Hukumar Lafiya ta Duniya WHO dai ta ce wannan wani muhimmin lokaci ne mai cike da tarihi ga Afirka da kuma yunkurin da duniya ke yi na kawar da cutar ta shan inna, wato polio.
Hukumar ba da shaidar rabuwa da cutar ta polio mai kula da sashen Afirka ta ce ta karɓi takardu da kuma bayanai daga ƙasashen na Afirka domin tabbatar da an ba su shaidar rabuwa da ita wannan cuta. Kuma hukumar lafiya ta duniya WHO ta ce lallai an gamsu waɗannan bayanai da suka bayar sun cika dukkanin ƙa'idoji da kuma sharuɗa na ba da irin wannan shaida. Amma dai ta ce kawo yanzu ba a shelanta cewa Afirka ta rabu da cutar ta polio ba, sai a cikin watan Agusta za a bayyana matsayin ita Afirka game da ita wannan cuta. Amma dai ƙasashen na Afirka sun yi gagarumin ƙoƙari kawo yanzu. Ita wannan cuta ta polio dai dama ƙasashen Najeriya da Afghanistan da kuma Pakistan ne ƙasashe uku da suka rage a duniya masu kamarinta, wato ainihin asalin ƙwayar cutar. Ko da shike akwai ƙasashe da dama wasu ma a nahiyar Afirka waɗanda suke da wani nau'i na cutar wadda ake samu daga cikin ruwan allurar rigakafi a inda ba a gudanar da rigakafin yadda ya kamata ba, ko kuma ƙwayar cutar ta rikide a cikin rigakafin. Wannan mataki dai, idan har hukumar lafiya ta duniya da sauran hukumomi suka tabbatar da cewa Afirka ta rabu da cutar polio a cikin watan Agusta, to zai kasance wata muhimmiyar gaba a yunkurin da duniya ke yi na kawar da wannan cuta mai naƙasa ƙananan yara. Wato zai kasance saura ƙasashen Afghanistan da kuma Pakistan ne kawai waɗanda suke da wannan cuta, ma'ana kusan kashi 99 cikin 100 na duniya ta rabu da ita wannan ƙwayar cuta. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To yanzu kuma ga wasu ƙarin labaran duniyar. China ta sanar da ƙaruwar mutum 32 da suka kamu da cutar corona a jiya. Biyar daga ciki dai a birnin Beijing ne da a yanzu ya zama inda tafi kamari. Tuni kuma aka tsaurara matakan zirga-zirga a birnin. Kafar yaɗa labaran China ta ce hukumomi sun ba da sahihin bayani kan barkewar cutar, an kuma wallafa a jaridu tare da miƙawa ga hukumar lafiya ta duniya wato WHO. Cibiyar lafiya ta Italiya ta ce tun a watan Disambar bara cutar corona ta isa ta wato ta daɗe da isa biranen Milan da kuma Turin. To amma kuma an gano ta ne a karon farko a birnin Bologna a tsakiyar watan Fabrairu. Cibiyar ta ce tana fatan wannan sakamako zai taimaka wajen gane yadda cutar ta karaɗe ƙasar Italiya, inda kuma sama da mutane 40,000 suka mutu saboda ita. Tun a watan Afrilu ne dai miliyoyin ma'aikatan Indiya 'yanci rani suka yi ta barin birane domin koma garuruwa da ƙauyukansu. Wasu dai a cikin motocin ɗaukar kaya ko jiragen ƙasa, wasu ma suna daɓawa da ƙafarsu. Idan har komawa gidan ya fuskanci ƙalubale, to tabbas matsalar da ke gidan gagaruma ce. Yayin da yankunan karkara a Indiya ke fama da rashin hanyoyin samun ababen more rayuwa, yawancinsu ka iya tsunduma cikin baƙin talauci. Ga Ibrahim Mijin Yawa da ƙarin bayani.
Mun sayar da wasu tsofaffin kayayyakin gida muka sayi keke, sannan muka dawo nan saboda dokar kulle. Ba za mu iya tsayawa can ba, yunwa ta dame mu.
Sun isa gida bayan sun kwashe kwana 8 a hanya. Pooja Devi da mai gidanta Luf Kosh suna daga cikin miliyoyin 'yanci ranar da suka koma ƙauyukansu. Lafiyarsu ƙalau, amma makomarsu ba ta da tabbas.
Mun wahala sosai a lokacin kulle, kuma mun zaci cewa al'amura za su kyautata bayan mun koma gida, amma babu ayyukan yi a nan, kuma gwamnati bata tallafa mana da komai ba.
Wasu 'yan kalilan sun ci sa'a sun mallaki filaye tare da sauran danginsu masu yawa, amma wasu irin su Muhammad Shamsad ba su da wannan gatan. A da shi tela ne da ke aiki a wani kamfani mai hulɗa da ƙasashen waje, amma yanzu dole ta sa ya koma sayar da mangwaro a bakin titi don samun abin zaman gari.
Dole in yi wannan sana'ar don in kula da mai ɗakina da 'ya'yana mata su biyar.
Kotun kolin Indiyar ta buƙaci gwamnatocin jihohi da su samar da aikace-aikace ga mutanen da suka koma garuruwansu. A martanin da ta mayar, gwamnati ta ƙara yawan kuɗaɗen da take kashewa a shirinta na samar da ayyukan yi a karkara, kuma ta ƙara yawan albashi mafi ƙanƙanta. Amma in ji ƙwararru, hakan bai isa ba ko kaɗan saboda girman matsalar.
The Employment Guarantee Act.
Muna fuskantar dogon lokaci na rashin aikin gama gari a 'yan watanni masu zuwa. Hakan zai iya yin mummunan tasiri a kan miliyoyin jama'a waɗanda tun da can ma ke faman ciyar da kansu.
Duk da irin akubar da suka gani, 'yanci ranin da yawa sun matsu su koma birane, amma ganin cewa Indiyar na fuskantar koma bayan tattalin arziki, sannan ana rufe masana'antu ko rage yawan ma'aikata, mutane da yawa ba za su rungumi wannan zaɓin ba.
To a yanzu haka a gasar Premier League ta daren yau, Manchester United na karawa ne da Tottenham, inda Paul Pogba da Marcus Rashford ke cikin 'yan wasan. A halin da ake ciki kuma Tottenham ɗin ta ci Manchester United ɗin ɗaya.
Can kuma a ƙasar League ɗin, Norwich ce wadda ita ce take ƙarshe tana cikin tsaka mai wuya. Tun a farko a yau Southampton ta lallasa ta da ci 3-0 a gidanta. To za ku iya samun dukkan waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com ko kuma bbchausa/hausa. Amma yanzu Badriya Tijjani Kalarawi ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.